Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin ido kashi na 30. Abokanan nishaɗi, kar dai ku manta da ajiye mana comment ɗinku, liking da kuma sharing zuwa group group ɗinku. Domin ta haka ne za ku dinga ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku littattafanmu a kullum kuma a kan lokaci. Bismillah, Abi ya faɗa yana zama saman kujerun falon, yayin da Jabir kuma da Jafar kowannensu ya yi matsuguni a ƙasa. Kai Jabir, alhamdulillah, mun gama duka maganar da za mu yi da kai. Jafar, abin da ya sa na kira ka. Abi ya faɗi yana gyara zamansa sosai, gami da cire hularsa ya ajiye a gefe. Ina so na tambaye ka, wace ce ta haife ni? Girma maganar ta wa Jafar sosai, har sai da ya ɗago suka haɗa idanu da Abi, kana ya mai da idanuwansa ƙasa. Anni ce Abi, masha Allah, to ban sani ba, ko ka manta ne. Da ni da Umar da Sagir, da Abbas da Usman, dukkaninmu Anni ce ta haife mu, kuma ƙarƙashin ikonta muke, da mu da duka abin da muka mallaka. Ban yi magana mai tsaho ba, saboda na san ka san matsayinta a wajenmu, hatta da mahaifiyarka zaɓin Anni ce idan baka sani ba. Shi yasa ta zamanto ta musamman a wajena. Na kuma yi dacen da maza dubu basi ba. Dukkan hukuncin da Anni ta yanke a kanka ya tabbata, kuma ba komai ba ne ya janyo haka ba. Ina da imanin ƙauna ce da kuma damuwa da halin da kake ciki. Allah ya yi maka wata iriyar zuciya da ta bambanta da ta kowa. Amma ka sani, jajircewa da karɓar al'amura a yadda suka zo suna iya kawo sauyi. Hakanan lokaci yana iya warkar da kowane irin ciwo, komai girmansa. Duk wani abin da za ka yi a yanzu akan aurenka, shi zai nuna mana daidai matsayin Anna a wajenka. Idan ka wulaƙanta ta ko ka watsa mata ƙasa a idanu, to ni ubanka Marwanu kai wa haka. Idan ka karɓi abin da kima da mutunci, ka riƙe shi da daraja, to ni ubanka Marwanu ka mutunta. Saboda haka zaɓi ya rage naka. Ɗan halak shi ke rama halacci, Annu kuwa halacci te maka, ba butulci ba. Zan ga da me za ka saka wa mahaifiyata. Maganganu ne gajeru marasa dogon zango, sai dai nauyinsu ya fi ƙarfin wani ma'auni ya iya gwada su. Shige-shigen irin wannan maganar ba ta taɓa haɗa shi da mahaifinsa ba, sai a wannan karan. Nauyin maganganun da har dakta ya sallame su, ba su bar dukan sassan jikinsa ba. Har sun kusa fita ya sake kiransa. Ka shirya daga yau zuwa gobe, ka je gidan minista ka gana da Unaisa. Unaisa? Ya faɗa a cikin ransa. Yana jin kamar ya taɓa sanin mai irin suna Unaisa. To amma a ina, a kuma wani lokaci? Domin tabbatarwa in dai gidan minista ne, zai je ya ganta, ƙila ya tuna ainihin inda ya santa. Duka wannan shi da zuciyarsa yake wannan taɗin, wanda tuni ya riga da ya ce wa da abin to, ya bi kuma bayan Jabir ɗin sun fice. Ya, yau ɗin za mu wuce? Don ina so na je na ga Fatima gaskiya, na yi missing ɗinta sosai. Yana jin iya maganarsa ta yau ta ƙare, so saboda haka ba shi da abin da zai ce wa Jabir ɗin. Sai ya watsa masa wani kallo. Yana shirin yin gaba, Jabir ɗin ya sha gabansa. Shawara guda ɗaya ce je, please and please, ka yi ƙoƙarin bin maganar Abi. In dai har kai ɗin masoyin Shahida ne na gaske, na tabbatar da tana raye. Ita ce mutum ta farko da za ta fara tursasa ka, ka bi abin da dukkan magabatanka suke so. Ina tunanin wannan shine na farko da kuma ƙarshe da suke so ka yi wani abu a cikin rayuwarka. Suna so su ga ko za ka iya? Jabir ya kai ƙarshen magana yana duban yanayin Jafar ɗin, duk da cewa ya bashi baya. Kamar yadda ya zata ɗin bai ce masa komai ba, sai ma juyawa da ya bar shi a wajen. Shashinsu ya yanke komawa kawai saboda kansa gaba ɗaya ya gama ɗaukan zafi. Ta ko'ina Abi ya gama ɗaure shi. Tun Jabir ɗin bai ce komai ba, dama ya riga da ya gama yankewa ransa, dole ya tsaya ya fuskanci komai. Zai yi duk wani abin da Abi yake so da kuma Anni, saboda su kawai. Ya jima a haka kafin ya ƙoƙarin daidaita nutsuwarsa. Ya ɗaga waya ya tura wa Hisham tas kan ya kawo masa Amna. Ba jimawa sai gashi da ita, ya dire masa ita ya juya. Jaka guda ta kayan wasan da ya jima yana siya ya tura mata. Duk sanda ya fita ya ga wani abun wasa sai ya tuna da ita, sai kuma ya siya ya ajiye mata. Murna ta ishi Amna ta ɗauki wancan ta ajiye, Ta kuma ɗauko wannan ta ajiye. Komai sai da ta nuna masa kamar ba shi ya siyo mata ba. A gaba ya sanya ta yana kallo kawai. Iya wannan farin cikin nata ya sauke kaso mafi yawa daga cikin nashi ɓacin ran. Abu na ƙarshe da yarinyar ta faɗa shi ya tashi zaman nasu. Ya kuma dawo da mutuwar Shahida da twin sister ɗinta Amra ɗanya a ransu su duka biyu. Kewa da maraicin Shahidan ya kama su. Daddy, Mommy ta ƙi dawowa, ta ƙi kawo min Amra mu yi wasa. Daddy, yaushe za su dawo? Zan yi fushi fa Daddy. Cikin jikinsa ya rungume ta yana shafa gadon bayanta. Kada ki yi fushi, ki ta musu addu'a kin ji. Za mu haɗu da su a nan kusa ko kuma da jimawa. Ya faɗa yana ƙoƙarin haɗiye wani abu mai kauri da ya tsaya masa a wuya. Ta jima a haka kwance a jikinsa. Yana jin yanayin saukar numfashinta da yadda ta ƙara nauyi a jikinsa. Ya tabbatar ta yi bacci. Sai ya miƙe saɓa da ita, ɗaya hannun nata kuma yana riƙe da jakar kayan wasanta, ya yi shashin ammansa da ita. Yana shiga tana shigowa ita ma falon daga ainihin ƙofar baya na shashin nata da za ta sada ka da masaukin baƙi na gidan. Ita da masu aikinta ne su biyu, Lili da Laraba. Suna ɗauke da jibga-jibgan bargo da ana fidda su ne yawanci lokacin taro irin wannan, saboda baƙi. Jikinta sanye yake da hijabi da ya saukar mata har ƙasa. Duk da cewa dare ne, amma akwai eyelashes a idonta, wanda takan yi amfani da shi ne lokaci-lokaci idan ta ji ba ta jin daɗin idanuwan nata. Karɓe ta Lili, ki kai min ita ɗakina. Idan kin shiga ki rage mata ƙarfin esin nan, don na ji kamar mura na son kama ta. A ladabce ta amsa ta ɗauki Amna da Jafar ɗin ya shimfiɗe mata ita a saman kujera ta wuce ɗaki. Manya, ta kiraye shi da sunan da takan kira shi da shi, don ba kasafai za ka ji ta kiraye shi da sunansa kai tsaye ba. Zauna mu yi magana. Kamar yadda ta umarce shi, haka ya yi, ya koma ya zauna ɗin yana bata hankalinsa. Ka yi min wata alfarma ma. Sosai yake duban amman tasa, abin da ya sa ta fahimci tambaya yake so ya yi kan alfarmar da ta ambata. Don Allah na roƙe ka, ka daure ka karɓi ƙaddararka a duk yadda ta zo maka. Kada ka yi wani abin da kasancewa ba daidai ba ne. Ka riƙe amanar da aka baka bisa gaskiya da amanar da na san ka da ita. Don Allah, ku daina roƙona haka nan amma, kun fi ƙarfin haka a wajena. Ya amsa mata yana ba ta assurance ɗin haka ta cikin ƙwayar idanunsa. Ta san yana da ƙoƙarin bin umarnin na sama da shi dama, sai dai sanin halinsa ya sanya ta shakku kaɗan. Amma a yanzu hankalinta ya gama kwanciya gaba ɗaya. Allah ya wa rayuwarka albarka, shikenan sai da safe. A daren gaba ɗaya ya gama lissafa yadda zai tafi da komai, yadda zai bi umarnin mahaifansa ta gefe guda ba tare da rayuka sun ɓaci ba. Hakanan ba tare da matan da ake ta ƙoƙarin liƙa masa sun dame shi ba. Don haka a washe gari bayan ya shirya ya fito, ya nemi ma'aikatansa daga kamfaninsa, ya tsara musu abin da yake so. Cikin gidaje huɗun da yake da su, ya zaɓi ɗaya, wanda yake nesa kaɗan da gidan nasu. Ya sa aka hau aikinsa ba ji ba gani. Don dama kusan an gama komai na gidan, fenti da saka ƙwayaye ne kawai suka rage, da kuma kayan ƙawata gida. Abin da ya sa ya yi saurin yin hakan, don baya son Annu ko Abi wani ya ce ya zauna a ainihin gidansa da ke Government House Road, don ya fi kusa da nan gidan nasu. Gida ne iya gida wanda ya amsa sunansa, kuma ya gina shi ne musamman a sannan saboda Shahida. A sanda ta haifa masa twins, ya zuba musu komai da komai. Sanda za su tashi zuwa gidan ne suturar jikinsu kawai suka ɗauka. Kuma ko bayan rasuwar Shahidan babu abin da ya bari aka taɓa a cikin gidan. Hatta da kayan sawarta, da an yi maganar kwasan wani abu sai a rasa gane kansa. Sai aka yanke shawarar a jirkinta ko yana kan tsinin zafin mutuwar ne. Sai dai har kwanan gobe komai yana nan a muhallinsa. A baya a cikin gidan yake rayuwa, sai dai yanda yake daɗa komawa ya sa Anni ta yanke shawarar ya tattaro ya dawo gida cikin jama'a. A kulle wancan gidan ko za a samu sauƙin wasu al'amuran. An ɗan samu ɗin, sai dai babu abin da ya canza Shahida daga cikin zuciyarsa har kwanan gobe, ita da Amransa. So bayan rai. Gidan da ya zaɓa ɗin gida ne da ke ɗauke da babbar haraba da za ta iya ɗaukan motoci guda 10. Akwai balkoni da za ka iya shiga wanda yake ɗauke da babban falo. Hagu da dama na bangon falon ƙofofi ne guda biyu.
Kowace ƙofa akwai babban falo haɗe da bedroom a cikinsa. Kicin ɗaya ne wanda yake falon, sai dai babba ne. Babu wanda zai takura wani. Hakanan side biyu ne gare shi, akwai falo akwai stair da aka ƙawata su da wasu irin makarai masu kyau. Tiles ne a zube har zuwa sama, inda zai sada ka shi ma da babban falo ne, ɗakuna guda uku ne a sama. Kowanne manne da toilet ɗinsa, sai wani balcony ɗin daga sama wanda zai baka daman ganin ainihin harabar gidan. A ƙasa akwai safaya ɗin ɗaki guda ɗaya, sai ɗakunan baƙi maza da na mai gadi daga can wajen gidan. Gidan yana da girma don kowane ɗaki da falo babba ne ƙwarai. Hakanan yadda aka tsara ginin ya ba da sha'awa ainun. Sai dai Jabir ɗin yana gani ya ga gazawar Jafar ɗin a matsayin da Allah ya bashi, duba da gidan da zai ɗauko Unaisa. Idan gidan bai mata ba, sai ta fasa da ni ta zaɓi wani wanda ya fi ni, iya abin da zan iya kenan. Ya gaya wa Jabir ɗin kamar shi ne Unaisa. Duka kuɗin Anti Mama na lefe ya tura mata abinta, ba tare da ya sake wani musu ba. Hakanan duk wata zirga-zirga ta samarwa baƙinsu masauki tare da shi aka yi ta. Sai dai sau tari har su je su dawo ba za ka ji ya ce kanzil ba. Lokuta mafi yawa wayarsa na hannunsa cikin abokanansa guda biyu da suke ta zirga-zirga tare. Babu wanda ya kawo komai a ransa, saboda sun san waye shi, Kaftin J ɗin, haka nan ɗabi'arsa take. Sun sani ba tun yau ba. Magana ko surutu shi ne assignment mai wahalar cinyewa da za ka haɗa shi da shi. Sai da ya ƙara kwana 2 sannan ya samu sukunin saka lokaci na zuwansa gidan su Unaisa kamar yadda Abi ya masa umarni. Ganin yadda yake shiga cikin sabgogi ya sa Abu bai tanka masa ba, don yana ganin sauyi muraran da kuma ƙoƙarin bin umarninsa daga wajen Jafar ɗin. A ranar ya yi zamansa a shashinsu kamar ba shi da filan na zuwa ko'ina. Tab ce a saman cinyarsa yana duba wasu abubuwan. Sanye yake da wani boxer wanda ya fidda ainihin ƙira tsayayyun ƙafafunsa da ke cike da tarin gargasa. Jabir ya turo ƙofar ɗakin ya shigo, ya shirya tsaf cikin shadda. Sai ya ja tiris ya tsaya. Me zan gani? Jiya baka duba agogo ba ne? Me ya faru? Ya tambaye shi a nitse abinsa, kamar ma bai san da me yake faruwa ba. You are very stubborn manya. Me yasa kake ta son ai ta maimaita magana ɗaya? Just simple abu, amma ka kasa bi. Idanu ya watsa masa bayan ya kashe tab ɗin. Yaushe na gaya maka na fasa zuwa? Ai ban ga alama ba. Kamar? Ya tambaye shi yana shafa ɗan ƙaramin gemunsa da ke manne a haɓarsa. Ya kuma haɗe da zagayayyen gashin da ke kumatunsa zuwa ƙasan hancinsa. Gashi nan kuwa ina gani, kana zaune abinka dafa'a kamar babu inda za ka je. Yatsansa ya sanya yana bin tsawon karan hancinsa daga sama zuwa ƙasa. Ya limshe idanuwansa kana ya buɗe su yana fusgar da iska. Sai da ya sauke ƙafafunsa ƙasa daga saman glass table ɗin da yake kai, sannan ya ce, "Ok, so kake ka zo ka same ni ina ihu guri-guri? Ina sanarwa mutane zan je na ga hurul ini?" Idanu ya limshe yana sake girgiza kai alamar a'a. Ina so ka tuna, ita ɗin ba kowa ba ce a wajena, face gurbin idanu, da ba za su taɓa zamantowa idanu ba, ko da za mu shekara miliyan a nan ɗin. Daga haka ya miƙe a nutse yana ajiye kayan hannunsa ya nufi toilet. Oho dai, ni bai dame ni ba, amma dai ai dole ka je. Na baka minti 20 ka tadda ni a falo, idan kuma ka wuce hakan ba sai na ƙarasa ba. Kusan sai da Jabir ɗin ya dana sanin faɗin wannan maganar, saboda sai da Jafar ɗin ya ninka 20 sau uku, don sai da ya ɗauki awa ɗaya cif sannan ya fito. Sai dai ya ɗauki kyau iya kyau yanda ya kamata. Sanye yake da wani lallausan farin yadi na maza da ke shara-shara. Takalmin ƙafarsa baƙi ne ɗan ƙasar Italy. Hular da ke kansa tun daga nesa take ƙyalli kamar farin tangara. Sosai kwalliyar ta bi jikinsa ta kuma dace da yammacin. Hatta da Jabirin sai da ya yaba da adon nasa. Sai dai ya fake da ƙorafin daɗewar da ya yi. Bai kula shi ba sai ma sit ɗin mai zaman banza da ya zamansa. Ya fidda wayarsa yana aika wani kwastoma ɗinsa saƙonni. Ya kuma tura wa Soban sakatare ɗinsa saƙon kan ya same shi a wani gidan cin abinci gobe, yana son su tattauna. Cikin wata tsaleliyar farar mota mallakin Jafar ɗin suka fita. Suna cillawa saman kwalta, Jabir ɗin ya ƙara wa motar gudu.
Bayan ya cika su da AC kamar yadda suka saba amfani da ita, ba sa ko ji a jikinsu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki, da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne, don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta lambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shaf ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark, wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce, wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips, wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauke hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.